Kishiyata. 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 Kishiyata.
Ango ka sha.
Ka shiga uku, gaye, baka hesa turare, kin shiga uku, yarinya, baka hesa turare. Dama, baka fesa turare. Dama.
Wannan turaren basanda.
Ba na fito ka buga ni ba.
Wannan da kuke gani shi ake kira da sanda fafin ko kuma abala fafin. Za ku iya samun shi a dukkanin shagunan da suke cikin Najeriya.
Ni na fi so na ɗau wanka, mota a ce ta sha kumfa, in za na zo mu sha hira, sai na jira na ɗau kwalba, feshe jiki ya sha kamshi.
Sai babban ofishinmu da ke kasuwar Sabon Gari, sai kuma ƙananan reshikanmu da ke kasuwar Wambai da kuma kasuwar Kurmi. Ga kuma masu buƙata waɗanda ba cikin garin Kano kuke ba, sari ɗai-ɗai ko kuma aerol, za ku iya kiran ma waɗannan lambobin.
Momi ce. Assalamu alaikum, Momi.
Ke Sadiya, an samu matsala. Kayan kicin ɗinki da aka yi oda daga China, kwastan sun riƙe jirgin gaba ɗaya.
Yanzu dan Allah dan Annabi haka zan shiga gidanka da local kayan kicin tsakani da Allah?
Haba mai, kinga, ki kwantar da hankalinki. Za mu je Turkey, za mu je China, za mu je Dubai da duk wata ƙasa da ake sai da kayan kicin za mu je mu so mu dawo.
Duk a sati biyun kuma?
Ƙwarai kuwa, ai idan muka je Alrahuz Kitchen, a nan ne ake kawo duk irin kayayyakin da ake kawowa a waɗannan ƙasashen da na lissafa miki.
Ina ne kuma Alrahuz Kitchen?
Alrahuz Kitchen muna nan a shago mai lamba 12, Sani Mai Zare Line, Kusa da masallacin Alhaji Mustapha Mai Roba da ke ƙofar Wambai Kano. Daura da masallacin Alhaji Mustapha Mai Roba. Alrahus Kitchen, kayan kicin na duniya a rumfa ɗaya. Za ku iya tuntuɓar mu a namba kamar haka.
A'a, juna biyu kuma. Allah mai iko. Allah mai yanda ya so. Yani ina ta tunanin cewa sauran sati 2 ki fita daga idda. Ashe kuma ga abin da Allah ya riga yi.
Kai, malam, idan ma baka jin tsoro na baka jin tsoron Allah ne? A gaba na kake irin wannan maganar?
Dan Allah kawai mu zo ka mai da ni gida dan Allah.
Lantana, ya mai da ku gida kamar yaya? Bayan gani wani ƙato ya mai da ku gida, wace irin magana ce wannan?
Kai asuwa.
Okay. Ashe yanzu na gane. Ashe shine wanda ya jawo mana jinkirin. Sannu, subhanallahi sannu.
Abin mamaki. Kai jama'a. Mero? Kai wannan abu da mamaki yake. Ki duba ki gani? Ta ija. Kin ga jikinki yadda ya dawo. Kamar ba jikin nan ba ne yake ɗoyi ya dinga neman riɓewa yana zabtarewa. Kai mun ga tashin hankali.
Haba ya hanni. Ai dama na faɗa miki cewa insha Allahu wata rana zan warke in zamto tamkar ma ban taɓa yi ba.
Nake gaya miki Abu Humaira yake ko wane ne da shi da wannan abokin nasa. Na tabbatar miki da cewa suna aiki da aljanu. Wannan aiki lafiya lafiya ba za ta yi wannan.
Haba ya hanni. Dan Allah ki daina yin irin wannan maganan mana.
Aha, yawwa an zo gurin. Na yi nisa ba na jin kira ba. To shikenan kai nuta Mero. Kai nuta. Aikin saba.
Yayi hannu ba magana haka ba ne. Ni fa na sha gaya miki tunanina da naki ya sha bamban.
Sanabe da iyayi da kutun gwila.
Haba ya hanni. Ya za in kai ki wuta? Ni da ke fa gaba ɗaya babu mai wuta babu mai aljanna. Har shi muƙaƙis ɗin.
Har sunansa ma kin sani. Bayan kina faman kushewa, to kin ga ba ma wannan ba. Maganar tariya.
Wai yayi hannu dama gobe ne? To ai na ɗauka sai sati mai zuwa.
Sati mai zuwa? Tab dijan. Wa ya gaya miki ana bori da sanyin jiki? Ai a bari ya huce shi yake kawo rabon wani. Ina zan bari wani sati wani al'amarin ya zo ya gifta sai ki ga wani dalili ya zo ya samu. Ai ni in dan ta tawa ne ma yau ɗin nan ma a gidan baban Awal zan kwana.
To shikenan yayi hanni. Allah Ubangiji ya kai mu kuma Allah ya sanya alkhairi.
Abin ne ma ya samu ina zan tsaya sanya wai mata farke da cikin jaki. Ina zan zauna abin ne ma ya samu. Amin ke dai. Allah ya tabbatar mana. Ai ni muƙyaƙis? Muƙyaƙis ya game min komai ba zan taɓa ya da shi ba a duniya. Taɓi ai da ni da muƙyaƙis mutuka raba wai takalmin kaza.
Au. Yayi hannu wai dama kin san da ke da ɗan muƙaƙis ɗin duk mutuwa za ku yi?
Kai hannu ban san me yasa kike min irin wannan ba. To shikenan dama mun san za mu dawwama ina iyayenmu to gwari ma da take daji ta san za ta mutu. Bare mu da muke da Allah da manzansa sallallahu alaihi wasallama wai me yasa kike min irin wannan ne? Kin raina ni gaba ɗaya ba ni da iko in faɗi magana sai kin kawo dalilin ta? Yayi kyau. To ai ko da baki ba hanya ta ba bai kamata ki dinga neman ki zuba min ƙasa a ida ba.
Allah baki haƙuri yayi hannu. Ni fa ba haka nake nufi ba.
Habibti.
Na'am Abu Maira. Na fi da ran zan sake ganin ka a rayuwata. A tunanina ka kuɓuce mini.
Ki haƙuri. Ni kaina kwanakin da muka ba mu haɗu ba, na shiga cikin matsanancin hali. Da har na fara zargin ko na kamu da wani cuta. Ki haƙuri, akwai maganar da dai bai kamata in gaya miki ba kuma dai ya dace ki sani. A gaskiya kwana biyu zuciyata ta yana ta zarge-zarge da wasu irin tunane-tunane ganin yanayin zamantakewar da ake a gidanku. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Don Allah kar ka hukunta ni da laifin da ba nawa ba. Kar ka biye wa wasu maganganun da za a faɗa, duk sharri ne wannan.
Hajjaji da sannu Hajjaji da dawowa. Hajjaji, mi faru da motar ga?
Kai, da Allah karkata ni.
To, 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 Hajjaji.
Sannu ku da zuwa. Ina wuni Hajiya?
Lantana, don Allah ki haƙuri ki daina kukan nan. Yanzu ba shine mafita a gare mu ba. Abin da ya dace mu shine mu duba ya za mu samu mafita.
Yanzu akwai abin da ya fi kuka mafita? Yanzu fa ki tuna wata 6 ne a nan gaba kafin nan na ƙarasa idda, gaskiya ba zai yiwu ba. Akwai sai.
Ki ɗauki wannan a matsayin ƙaddara. Kuma ma abin ai farin ciki ne, abin da muka daɗe muna nema.
Wallahi ba zan yi wa Safiya na renon cikin nan ba. Bakin cikinsa ya sa bana maraba da wannan cikin, bana farin ciki da shi.
Duk abin da kika ga Lantana Allah ya yi shine mafi alheri a gare mu. Ki yi haƙuri. Ki yi haƙuri.
Ta yaya? Yaushe? A wani lokaci? Ciki? Cap! What if? Lalle an yanka ta tashi. Lantana da ciki? Eh, to nawaye? A hukumance, a addinance, nawa ne kuma na karɓa. Ba komai.
Yawwa. To, na kirawo ku ne don in tunatar da ku cewa nan da sati 2 za a ɗaura auren Ustaz da Nabila. So ba na so auren ya kai lokacin zaɓe, shi yasa nake so mu yi shi.
Alhamdulillah. Allah kuma ya sanya alkhairi.
Yawwa, amin. Na yanke wannan hukunci ne saboda ƙorafin da Mairo ta shigar na cewa bai kamata a ɗaga auren nan saboda larurar da ya same ta ba. Ke kuma a matsayinki na mahaifiyarta, na san za ki so ki abubuwa, don haka zan baki naira 500,000 ki yi mata ƙananan abubuwa. In ya so ni kuma zan ɗauki Nabilan mu shiga kasuwa ta zaɓi abin da take so sai a siya mata.
Haba Alhaji, 500,000 me za ta yi min? A matsayina na uwar ya, me 500,000 za ta min? Ba ta wuce ba fa in biya 'yan biki kuɗin tasi.
Kin ga Tabawa, ni ba zan baki sama da 500,000 ba, saboda ni zan ɗauki Nabila da kaina mu tafi kasuwa in siya mata abubuwan da take so, tunda Mairo ita ya kamata ta je ta siya mata, ba ta da lafiya.
Gaskiya ni dai ba a min adalci a gidan nan ba. Ya za in haifi ya a ciki na, bikin ta ya tashi, ba za a ban dama in yi komai ba na biki.
To koma me Tabawa, ba zan baki kuɗin da suka wuce naira 500,000 ba, saboda ki samu damar zuwa ƙulla tuggun da kike ƙullawa. Kin riga kin zubar da mutuncinki a idona bayan wannan abin da kika yi wa Mairo.
To Alhaji, wace hujja kake da ita cewa ni na yawa Mairo wani abu? Ni ban mata komai ba.
Baƙin halinta ne yasa mugun abinta ya koma kanta.
A to koma dai me zaki faɗa, na ci alwashin ba zan baki sama da 500,000 ba.
Amma dai Alhaji ai.
Dakata Mero. Wallahi tabbas duk wanda zai sa Mero a cikin wata damuwa ba masoyina bane. Kuma zan iya rabuwa da mutum ko yaya nake da shi. Hatta zaman da kike a gidan nan wallahi albarkacin Meron ne dan ita ta roƙa.
Amma dai Alhaji gaskiya abin da kake baka kyautawa. Duk fa wannan matsalolin fa da yake faruwa a cikin gidan nan kai ne sila. Saboda kai ne kake ƙoƙarin ka shafa min kashin kaji a wurin Hajiya. Ka duba lokacin fa da na zo gidan nan, Hajiya ta yi ƙoƙarin mu zauna lafiya da ita.
Hajiya ta bawan ko? Ta nemi ku zauna lafiya lokacin da kika zo? Allah sarki.
Domin rabawa al'umma magunguna kyauta fi sabilillahi domin rage musu raɗaɗi na rayuwa da kuma damuwa. Sunana Abdullahi Alhikima, shugaban shahararriyar cibiyar ba da magani akan matsaloli da suke damun al'umma. Cibiyar mu ta Alhikima tana farin cikin sanar da al'umma kamar yadda ta saba yi a duk shekara, tana ɗaukan wasu lokuta domin rabawa al'umma magunguna kyauta. Wannan cibiya za ta fara wannan aiki ne daga jihar Borno, inda kuma za ta kewaya duk inda rassanta suke a jihohin Najeriya har ma da jamhuriyar Nijar. Al'ummar Maiduguri birnin Shehu, ni Abdullahi Alhikima ina miƙa gaisuwa ga zaɓaɓɓen gwamna Babagana Umara Zulum. Haka ina miƙa gaisuwa da girmamawa ta ban girma ga mai martaba Shehun Borno, wanda masoyi ne kuma uba ne ga wannan cibiya ta Alhikima, kuma ya sa mata albarka shi da bakinsa. Muna godiya mai martaba. Wannan cibiya za ta ba da magunguna kyauta fi sabilillahi a cikin garin Borno tun daga ranar 12 ga watan 7 na wannan shekara ta 2023, wanda zai kama ranar Laraba kenan, inda za mu yi tsawon sati ɗaya muna raba wannan magunguna kyauta a cikin garin Maiduguri. Iyakacin abin da za ka yi in ka zo Alhikima kawai za ka yi rigista da wannan cibiyar, daga nan sai mu ɗau magunguna na duk larurar da take damun ka mu baka kyauta. Wannan tukuici ne daga cibiyar Alhikima. Za mu zo cikin jihar Yobe cikin garin Damaturu, kuma ina amfani da wannan dama wajen gaida gwamna na Mai Mala Buni, kuma ina mai fatan alkhairi, kuma ina gaida mai martaba sarkin Fika da duk sarakunan da suke jihar Yobe. Ni Abdullahi Alhikima ina miƙo gaisuwa ta ban girma. Za mu zo cikin garin Damaturu inda za mu raba magungunan mu kyauta fi sabilillahi a nan birnin Damaturu, babban birnin jihar Yobe, tun daga ranar 25 ga watan 7 na wannan shekara da muke ciki har zuwa ranar 31 ga watan 7 na wannan shekara ta 2023. Idan ka zo kawai za ka yanki rigista ne na cibiyar Alhikima, daga nan a baka magani kyauta fi sabilillahi har tsawon wannan kwanaki 5. Zan sake zuwa garin Potiskum bayan na bar Damaturu, nan ma zan raba magunguna ne kyauta fi sabilillahi ga mabukata waɗanda suke da larurori kuma ba su da halin siyan magani. Wannan cibiya za ta faranta musu, inda za mu fara wannan aiki ne insha Allahu a cikin garin Potiskum a ranar 5 ga watan 8, wanda shine zai kama ranar Asabar, inda za mu yi aikin har zuwa ranar 10 ga watan 8, inda zai kama ranar Talata. Dama ce ga mutanen Potiskum da kuma al'umma da suke makwabtaka da garin Potiskum su zo su karɓi magungunan Alhikima kyauta. Mun tanadi magunguna akan larurori masu yawa, musamman matsalar typhoid da malaria, matsalar ciwon sanyi na mata da ma na maza, matsalar basir, matsalar olsa da ciwon zuciya, matsalar ciwon sanyi da ciwon gaɓoɓi na ƙashi, matsalar hawan jini da kuma matsalar ciwon suga. Haka kuma da ɓangaren maza masu rauni wajen iyali, da ɓangaren matsalolin aljanu, matsalolin sihiri, kai da ma matsalolin da lokaci bai ba mu dama mun faɗa ba. Mun yi alkawari Alhikima ce wacce ake karɓar magungunanta masu daraja da maƙudan kuɗaɗe. Yau ta ware wani lokaci domin faranta muku al'umma, ta baku magunguna kyauta. Ku yi amfani da wannan dama domin mu samu addu'o'i daga bakinku. Ni Abdullahi Alhikima da izinin Allah zan cika wannan alkawari in akwai rai akwai lafiya.
Ina miƙa saƙon gaisuwa ga sarakunanmu na Najeriya baki ɗaya da shugabanninmu na siyasa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, Dr. Muhammad Sani.
Amma alaika salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, akramakallah.
Dokta, muna da tambaya. Dokta, shin menene illoli da cututtuka da istimna'i yake haifarwa a jikin mutane?
Istimina'i, akramakallah, shine abin da yake haifar da illoli da dama a jikin ɗan adam, wanda al'umma da dama ba su san ma cewa shine ba a wannan lokacin. Illa ta farko, shi yake kawo kankancewar gaba, saurin inzali, zubar da farin ruwa, zafin tafin kafa da zafin mara, yawan bugun zuciya, yawan mantuwa, sannan yana sa mutuwar jiki idan ya yawa yakan taɓa kwakwalwar ɗan adam, sannan yana sa tsinkewar maniyyi ya hana mutum haihuwa. Wannan kaɗan daga cikin abubuwan da istimina'i yake haifarwa, akramakallahu.
Ya yi hotel iman, mun yi bincike da nazari a cikin littattafan addinin Musulunci waɗanda suke magana akan magani ta ƙarƙashin cibiyar Al-Yusra.
Na yi nazari akan maganin cutar HIV wanda muka ba al'umma dama su zo su karɓa su ba mu rabin kuɗi idan suka yi amfani da magani suka warke, bisani su zo su ciko mana ragowar kuɗinmu da izinin Allah.
Cibiyar mu ta Al-Yusra ba iyaka nan kawai ta tsaya ba. Muna bayar da maganin hepatitis, ma'ana ciwon hanta, maganin ciwon shiga, ciwon koda, hawan jini, a ɓangaren hadda ko ciwon ido ko ciwon sikila, ko wanda suke shaye-shaye suke so su daina. Muna bayar da taimako da izinin Allah.
Ina mata masu matsala kwantaccen ciki ko matsalar iska, ina masu buƙatar yin aure, duk muna ba su taimako da izinin Allah a samu waraka a cibiyar mu ta Al-Yusra. Haka zalika ba da ka muke ba da magani ba, muna mutum gwaji kamar mu ɗora shi kan maganin da ya dace da santa jinyar da ke damunsa. Za ku samu babbar cibiyar mu a cikin garin Kano kan titin Zurot SKY Plaza da ke opposite da Unity Bank, kusa da gadar dangi, shago mai lamba 53.
Za ku same mu a Sokoto, Argungun Plaza, daidai gidan man Ada.
A birnin Maiduguri za ku same mu a Gwange Junction Makabarta, Marhaba Plaza, saman bene, shago mai lamba 2.
A Taraba Jalingo muna Bardawai, FMC Junction, AU Faruk Boutique, saman bene.
A Kaduna garin gwamna za ku same mu a Ahmadu Bello Way da ke cikin Mangal Plaza, shago mai lamba L99.
Ƙasar Nijar kuwa muna Maraɗi, kudu da masallacin Jigile.
Sannan akwai alkawari wanda muka yi mutanen Maraɗi na cewa za mu zo mu gudanar da aikin magani bayan babbar sallah da sati 2.
Bayan sallah da sati 2 shine 13 ga wata. In Allah ya so za mu yi kwana ɗai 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 har 10 muna haɗuwa da masu larura, muna ba su magani suna warkewa insha Allah.
A kwanakin baya mun samu tangarɗa gurin wayanmu inda wasu muka yi kuskuren sa lamba. To wannan akawun namba ta kamfanin mu ce da iya su kaɗai muke amfani. Idan kuka ga wasu bayan wa'annan, kar wanda ya tura kuɗinsa, da iya wa'annan muke amfani da izinin Allah.
Assalamu alaikum. Suna na Gamu, ma'ana ƙanan Hassan da Husaini. Ɗan Barna shi ma in kiyata ne. Rahama ta Ubangiji ce ta sa muka gaji wannan magani na HIV ƙarƙashin kakanmu Sarkin Aska Abdallah, wanda ke garin Katsina a halin yanzu. Maganin HIV ya tara kamanni, sannan maganin HIV suna ya tara, amma duka aikinsa ya bambanta. Mutum ba zai sani ba har sai ya karɓe shi. Akwai masu magani, akwai 'yan magani. Har ma daga cikin 'yan maganin ne wasu sukan amfani da lokaci ƙalilan, sukan ƙayyade wa mutum mai cutar HIV suna cewa wai har ma zai warke. Su kuma masu cutar sun sa hanzari da sauri a zuciyarsu ganin sun warke. Wasu 'yan maganin suna amfani da wannan kemikal ɗin ne wajen baiwa mara lafiya mai cutar HIV yana amfani da shi. Wasu suna amfani da na ruwansa, wasu kuma suna amfani da na garinsa ne. Amfanin wannan kemikal ɗin a jikin mutum, in har suka bai mutum, in ya je asibiti a ranar, likita ya auna ba zai ga cutar ba. Bayan kwana 2 yana komawa kuma zai same ta. Kuma laulayin da take sashi da kwantarwa da take sashi a jikinsa ba fa za ta daina ba.
To maganinmu duka ba irinsa ba ne ba. Idan muka baka maganin HIV a ƙarƙashin wannan cibiya ta Almubaraka, cikin yardar Allah har ka ƙara rayuwarka ba ka ƙara zuwa a gwada a ganta ba, ko ka ƙara ganin ta kwantar da kai, ko kuma hasali ma a ce an ganta a jikinka. Cikin hukuncin Allah, tuntuni maganin yake kore cutar daga jikin mutum ta ƙone ta zama tarihi. Yadda Allah Ubangiji ya yarda da wannan maganin wajen cutar sikila yake aiki a jikin mai ita, in har mai cutar ya yi amfani da shi zai sha mamaki. Domin namiji ko mace, yaro ko babba, ko ma'aurata waɗanda suke ɗauke da cutar kuma suke gudun haifar yaro mai ita, Allah cikin ikonsa suka yi amfani da shi baya barin cutar ta yi nasara a jikinsu. Cikin hanzari maganin yake ratsa jininsu, cutar sikila ta ƙone daga jikinsu da yardar Allah. ₦5,000 ne kacal abin sadaka nasa.
Babban adres ɗinmu yana garin Karmami, jihar Kano, ƙaramar hukumar Gabasawa.
Mazauna garin Gombe, muna nan a cikin garin Billiri.
Unguwar Fushiya muna aiki duk ranar Juma'a da Asabar.
Idan aka je jihar Borno,
Muna a Gwange layin Tanki, gidan Abubakar Sarkin Aska. Muna aiki duk ranar Litinin da Talata.
A garin Kano muna unguwar Rimin Auzunawa, gidan Maryam Giwa.
A Abuja kuma muna Area 1 Afo cikin Resettlement. Muna aiki duk ranar Juma'a da kuma Asabar.
Mazauna ƙasar Chaki muna garin N'Djamena, unguwar Gasi, daidai Asambu.
Waɗanda suke kuma can ƙasar Ghana, muna nan a garin Kumasi, daidai roundabout na transformer. Masu neman mu idan buƙatar hakan ta tashi, muna amfani da lambar waya kamar haka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wace irin masifa ce? Wani irin girman zunubi na aikata ma Ubangiji da yake ta jarabta ta da irin waɗannan abubuwa. Saurin fushi, saurin saki, da saurin ɓacin rai haka. Allah ka yi min abin da ke damuna don girman Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah ka yi min.
To, lafiya lau. Ya aka yi gurin arfe?
Wallahi gane ne.
To amma babu wani safayaki da ya baka wanda kai babu wani makulli a hannunka dama?
Wallahi babu wani makulli. Kuma jiya shi ya umarce mu da cewa lalle lalle mu fito da wuri. Amma tun abin nan da ya faru, ya ga bai zai ƙara ba mu wani kinsa ba balle mu buɗe wuri. Amma gashi kuma mun zo bai
To ai koma dai menene ya kamata kai yanzu a matsayinka na yaron shago a ce baka da safayaki? Ai ya kamata a ce kana da wani safayaki wanda da ka zo buɗewa za ka yi ba sai ka jira ba. Kun ci amanarsa ne tunda inda ba ku karya masa da trust ɗin da ya muku ba, ai kaga da haka ba za ta faru ba.
Gaskiya ne, amma ba ɗaya daga cikin sa hannu a cikin wannan matsalar da aka samu. Ban cuce shi ba wallahi. Amma tun daga wannan matsalar ya riƙe kinsa. Sai in ya zo zai buɗe.
To yanzu dai sai mun jira ya zo kenan.
Wallahi sai mun jira shi dole.
Bari in kira shi.
Sai ta bashi a waya mai.
Haba Jamilu, ina ka tsaya har yanzu baka karaso ba?
Kaga Uzairu, ni ba zan zo in buɗe shago ba bayan bana wurin yaron. Kaga Uzairu, ina gida, wani abin ne?
To ba ga yanzu fa maganar nake maka, gani ma a ƙofar shagon naka. Na zo, ga Musa ma yana kusa da ni. Baka zo ba, ta ya za mu yi tunanin lafiya?
Kaga Uzairu, ba zan fita ba yau, kuma ba zan buɗe shagon nan bayan bana gurin yaran nan su zo su ƙara mun sata kuɗi. Kaga Uzairu, a halin yanzu nake kamar rayuwata ta kusa zuwa ƙarshe saboda halin kuncin da nake a ciki.
Subhanallahi. In ce dai ba Husna ce ta sake yi maka wani abun ba.
Ai inda matsalar Husna ce ma tattare da ni ai da sauƙi.
To kaka, abinda za a yi ga nan zuwa gidan. Eh, jira ni yanzu zo. Yanzu zo.
Ranka ya lafiya ko?
Kana ji?
Eh.
Wannan Musa.
Eh.
Ka koma shagon yau ba zai buɗe shi ba saboda wata 'yan matsala ce karama. Ni zan je in same shi.
To Allah ya kiyaye.
Eh, eh, yauwa.
To nagode, nagode.
Waye wannan? Me haka? Me haka malam?
Ba nan ne gidan Honorable Iliya ba?
Eh, nan ne, amma kuma gaskiya ka ga Allah tsaya, da mutumin kirki da mutumin banza da yan jagaliya irin ka ban taba ganin ka ba, ban taba ganin ka ka shigo gidan nan ba. Dan haka dan Allah kai haƙuri ka fi koma.
Ah, mai gadi. Eh? Kakka bari mun fusata da kurkuku nake in koma.
A'a tsaya, wallahi tallahi gaskiya ba zan bari abin da ya faru a baya ya sake faruwa ba ka jefa ni bala'i. Dan Allah ka yi haƙuri.
Kai, ba. Kai, ni ba dan jagaliya ba ne.
Eh to amma dan Allah ka koma, dan Allah. Eh? Eh? A'a. Me a'a a'a me kake duba? In ya Rasulullahi kake yin haka dan Allah dan Allah. A'a dan Allah ka bari. Haba. Dan Allah dan annabi kar ka shiga wallahi tallahi. In kana ƙaunar Allah dai ba na saka ka ja mu matsala dan Allah.
Mero.
Alhaji. Alhaji.
Kai, kai. Me ya kawo ka cikin gidana kake ƙwalla wa matata kira haka?
Ba. Nan na zo gurin uwata ne.
Ikon Allah. Mere dai na san ba ta da wa ballanta na ƙane. ‘Yar uwarta ɗaya tak na sani mai kama da mayayun nan, Hannatu.
Ta bawa, duk tuggun da kike shiryawa a gidan nan ba wanda ban sani ba. Don haka ina so ki sani a yanzu duk abin da na yi, duk matakin da na ɗauka a kanki wallahi ya zauna, ki kiyaye ni. Kai me haɗinka da ita?
Uwata ce.
Mene? Ban gane uwarka ba, ko dai ƙanwa uwarka?
Uwa ta dar. Duk wacce za ka janyo jarfa ta tare ma to uwa ce.
To fa, Alhaji ka ji fa irin abin da yake gaya ma, ka ji maganar da yake ma cikin hikima.
Ma, Mero.
Abdulsalam.
Ke kin san shi ne?
Ƙanin Jamilu ne fa.
Ƙanin Jamilu?
Yaushe ka fito?
Jiya suka yi relezan ɗina. Na shiga gidan. Sai rashin mutuncin ta wannan mutumin ya mai ya maki kenan. Tun saman nan matar ta saba mare ta da ita. More ta zan. Sana na samu labarin kikina na.
Kai kai, ya isa haka. Yanzu ba matar wanka ba ne. Tsakanin kai da ita yanzu babu wata alaƙa da ta rage.
Haba Alhaji. Dan Allah ka bar shi mana ya shigo ko da ruwa ne ya sha.
Babu inda zai je, katon banza kamar wannan ya zo ya shigo mana gida ba dangin iya babu na baba. Kai daga ma ina ka ce aka yi releasing ɗinka?
Alhaji, ko na gidanka ka ƙara ce mun katon banza. Daga prison aka releasing ɗina. Kuma can ni sarki ne, sarauta nake. Ko shimfiɗa ta ma ba mai iya kama ta suna koma.
Caɓeja, kurkuku? Lallai, Mero. Ƙanan miji ya biyo ki har gidan aurenki? Allah kaɗai ya san tsiyar da aka yi a can.
Mamman mami ba ce wannan haka.
Kai, ko dai Jamilun ne ya turo ka?
Ma, wancan da ya riga ya kwafsa ba ni da wata ta alaƙa da shi. Ita ce mutuniyata. Shi yasa na biyo ta.
Dan Allah Alhaji ka yi haƙuri mu yi magana da shi ko da ta minti 2 ne. Wallahi yana matuƙar bani girma na. Kuma sannan ina yi masa nasiha yana ɗauka. Ina masa faɗa sosai akan abubuwan da yake, shi yasa ma yasa yake ragewa.
Wallahi Mero, ko ba ƙanin Jamilun ba ne ba zan bari ki yi magana da shi ba, ballantana ma na san Jamilun ne ya turo shi.
Don haka in kina wa aure biyayya ki wuce ciki.
Kaga Abdulsalam, dan Allah ka yi haƙuri to ka tafi. Kuma insha Allah zan ba wa yaya Hanne sako za ta baka. Amma dan Allah ka ji tsoron Allah. Ina so ka mai da rayuwarka tamkar sunanka.
Alhaji, zan tafi ne saboda ita na jin maganarta. Amma zan dawo. In jima na ungulu na a ciki yake ba na jin yunwa da sai na shiga wallahi.
Kai, ni kake gaya wani gwafar ubaka. Yoje.
Zan dawo. Mero, me yasa me ki na ga wasu abubuwa a fuskanci da hannunki?
Rashin lafiya ne.
A gidan nan ko a gidan can? Kika yi rashin lafiya.
A nan gidan ne.
To ina ruwanka a nan ne ko a can? Idan ma kana son kashe mata aure ne to haƙaƙka ba za ta cimma ruwa ba. Mero tana nan a gidan nan daram dam.
Abdulsalam, ka yi haƙuri ka je kawai tunda mijina bai so ka zo gidan nan ba.
Mu je ka buɗe mun ƙofa.
A'a, to ai dama ba ni na buɗe ma ba, kai ka doko ƙofa ka buɗe ka fito, sai ka je ka buɗe a baka.
Mero, sai na dawo.
Ba dai gidan nan ba. In ka sa kafa ka fita yanzu kar ka ƙara dawowa. In ba haka ba za ka gane shayi ruwa ne.
Wai Allah ba! Ai ya Rasulullahi ka haƙuri. Alhaji.
Kar ka ƙara buɗe mishi ƙofa. Kana jin wannan muryar tashi kar ka buɗe. Ka zo kana mana magana kamar akuya ta samu dusa, mamma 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 kamar tsohuwar motar da ake kik ɗinta.
Kwarto a gida, Allah ya kiyaye.
Islamic Medicine cibiyar karɓar magungunan Hausa. Allah ya amince da su mata da maza suna
Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Annur Islamic Medicine, shine yake bayani. Tare da ni akwai
Zara Muhammad.
Wannan cibiya da kuka sani da shahara da kuma sanuwa a kaf faɗin arewacin Najeriya da kuma faɗin Afirka ta wajen magance matsaloli na al'aura ga maza da mata da kuma cututtukan da ke damun mutane. Wannan cibiya da aka sani da shahararren maganin da muke kira Masturbation Cleanser Kit, mallakin cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine, saboda tasirin da yake da shi na magance matsaloli na al'aura. Waɗannan magungunan da jama'a suke gani su ne mallakin cibiyar Annur. Wannan na ruwa ne, ana amfani da shi tsawon sati ɗaya. Sannan kuma ga waɗannan, dukkanin wata matsala da kake da ita ta infection ko toshen prostate, Allah zai raba ka da ita. Masu fama da matsalar kankancewan gaba, wannan suke amfani da shi. Masu matsala na watery sperm ko low sperm count suna amfani da sperm booster mallakin cibiyar Annur Islamic Medicine. Masu fama da saurin inzali suna amfani da wannan. Waɗannan magunguna da aka gani su ne Masturbation Cleanser Kit wanda cibiyar Annur take badawa. Kada ka bari wani ya yaudare ka da sunan zai baka Masturbation Cleanser Kit mallakin cibiyar Annur. Ana samun magungunan nan a halastassun ofisoshinmu ko kuma a kira lambobin nan da muka ba da, nan za ka samu ingantaccen maganin masturbation cleanser a cibiyar Annur. Muna magance matsala na hawan jini ko matsala na jinnu ko sihiri ko ciwon suga ko matsala na hepatitis A ko B ko matsala na ciwon koda, insha Allah.
Cibiyar mu ta Annur Islamic Medicine ta sha bamban da sauran cibiyoyin wajen riƙe alkawari da aika muku magungunan ku a duk inda kuke a faɗin duniya.
Wannan cibiya cikin farin ciki tare da ƙara sanar da al'umma ta buɗe ofis a cikin garin Kumasi, a nan Abobo number 2, nan gidan sarkin aski a nan cikin garin Kumasi, inda muke da ofis a cikin garin Accra na ƙasar Ghana, anguwar Fadama, gaba da gidan Chief Imam kaɗan, gidan Hajiya Zainab Mai Albasa.
A cikin garin Abuja muna nan a Decent Shelter Plaza, kafin ka ƙarasa Life Camp Police Station.
Nan bene hawa na huɗu, ofis mai lamba 36.
A ƙasar Nijar, garin Niamey, ofis ɗinmu yana nan Karce Lazare bayan Ecole Lazare N.
Waɗanda suke ƙasashen ƙetare irin Libya zuwa Algeria, waɗanda suke shan wahala kafin samun magunguna daga gurinmu, mun samo hanyoyin aika waɗannan magunguna cikin sauƙi kuma cikin ƙanƙanin lokaci insha Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abdullahi Yunus, shugaban cibiyar magani na Kashful Alil.
Kada ka kuskura a matsayinka na majinyaci wanda wata cuta ke damunka, ka bari imanin ka taɓu ta hanyar yanke ƙauna da samun sauƙi don ka yi ta shan magani baka warke ba, musamman masu fama da cutar HIV wato kanjamau S mai karya garkuwar jiki.
To ai binciken nasu ba a iya magance cuta mai karya garkuwar jiki kawai cibiyar Kashful Alil Islamic Medicine Center ta tsaya ba, malam na ta'ala. Hatta masu fama da matsalar ciwon hanta wato hepatitis C da D da kuma ma wanda ya tsananta wato hepatitis B. A ɓangaren masu fama da rauni ta fuskan mu'amalar auratayya ko kuma saurin inzali yayin saduwar auren dai, cibiyar ta Kashful Alil ta gano dalilin da ke jawo faruwar haka tare da samar da sahihin magani.
Cibiya ce da ta ƙware wajen samar muku da magungunan ba da tazarar haihuwa waɗanda aka gano su bisa ga bincike na Islama. Ku jarraba magungunansu domin samun waraka daga dukkanin matsalolinku.
Za ku same mu a Maiduguri, babban layi daidai masallacin Yarobawa saman Bene, shago mai namba 1. A cikin garin Kano muna cikin Maria Plaza, shago mai namba 100 da ke kan titin Zoo Road, daura da Sahad Store. A babban birnin tarayya Abuja muna Kuje Tipper Garage, titin Union Home cikin P&D Plaza. A jihar Lagos muna Owo Street, Morikas cikin Agege. Sannan a jihar Gombe muna Gadan Malale Biu Road cikin Ummi Plaza. A cikin garin Katsina muna Ƙofar Ƙaura daidai Riyadul Qur'an cikin Aminu Ɗan Baba Plaza. Sannan a garin Kaduna muna Hayin Rigasa PRP cikin Musayyab Plaza. A cikin garin Bauchi kuwa muna cikin AIB Plaza, shago mai namba 12 kusa da masallacin Izala da ke Gwallaga. A Sokoto birnin Shehu kuwa muna Ƙofar Taramniya layin kan wuri Makera Plaza, shago mai namba 25. Sannan a jihar Adamawa muna garin Mubi, Benin Alhaji Usman Giwa da ke bakin kasuwa. A jamhuriyar Niger muna birnin Yamai, Rond Point Police Secor bayan likitan Makka. Sannan a Maradi ta jamhuriyar Niger muna daura da tsohuwar likitan Makka, Grand Marche de Maradi. Sannan za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar haka.
Sannu. A'a, sannu, sannu.
Yaya haka?
Allah so.
Yaya haka? Yaya za ku ɗauke shi, ci za ku kai shi waje?
Gara mu fita da shi waje. Ciwon nan ya ƙi ci ya ƙi cinyewa.
Yaya ni da na gaya maka, ni da na gaya maka, magani daban ne, sauƙi daban ne. Yaushe mutum yana fama da irin ciwon da bai kamata a kai shi asibiti ba, ci da ku kai shi ƙasar waje. Muna da wata kyauta da Allah tabaraka wa ta'ala yi mana wacce ba ku sani ba, wanda nace ku bari in ƙaraso da shi yanzu wajen ku ga aiki da cikawa. Malam Abdulrazak wata baiwa ce da Allah Ubangiji tabaraka wa ta'ala yi wa kowane irin bawa ita. Inda ya zo ya ɗaga hannu ya addu'a, kai ba ma sai ya zo ba. Namban waya kawai idan ka bayar ya magana da kai, duk irin ciwon da yake damun ka, Allah Ubangiji zai baka lafiya. Malam bismillah. Bari ku gani.
Sunansa. Sunan shi Alhaji Suleiman.
Alhaji Gwadabe. Wannan zafin ciwo ne malam.
Ka gani?
Alhamdulillah.
Wonderful.
Baba? Baba? Sannu baba.
Alhamdulillah. Lafiya kalau. Alhamdulillah. So madalla, ina dan bayani da zan yi. Masha Allah eh. Idananku ya gane mu duk irin musibar da take tare da kai ta aljini ko ta jifa ko ta samu ko ta makaru, kai da ciwon ma da ba a san irinsa ba. Idan Allah Ubangiji ya maka ta goma shi ka haɗu da Malam Abdulrazak, sauƙi ya samu, ba kuma sai ka gan shi ido da ido ba, wayarsa kawai za ka buga. Malam Abdulrazak a shekarar bana in Allah ya yarda da shi za a sauke farali, yana ƙasar Saudiya. Daga nan kuma in ya dawo zai je India, daga nan in ya dawo zai je Dubai. Duk mutumin da yake buƙatar ƙarin bayani, yake son ya ga Malam Abdulrazak bisan abin da yake damunsa, to ya nemi wannan lambar wayar Tasa. In Allah ya yarda, ta kan wa'annan lambobin wayar tasa, ta nan ne za a haɗu da shi a magance dukkanin abin da yake damu.
Hakika na ga zahiri duk larurar ta same ka, ɓangaren aljanu ne, bugewa aljanu, neman yin ruƙiya, cututtuka na jiki, da ka samu Malam Abdulrazak, insha Allahu sauƙi ya samu.
Sunana Malam Abdulrazak mai riƙiya da ikon Allah wanda ake gai. In dai magana iska ne ko sihiri ko baki ko ma wace irin matsala, in dai kayan magani baka san ko menene baka, to ka ɗauki lambobi na. In Allah ya ka ɗauki lamba ta ka kira ni duk inda kake, in dai na yi maka aiki za ka samu biyan buƙata da ikon Allah. Wannan baiwa Allah ne ya yi ta.
To yanzu wai Jamilu, kai yanzu wata shawara ka yanke?
Kaga Uzairu, ni fa ko ba daɗe ko ba jima, ko nan da shekara nawa ne zan iya jiran Lantana ta gama abin da take in aure ta, dan tana so na, ni ma ina son ta, kuma na san za ta maye min gurbin mai ko da ba duka ba. Ehe, shi ne kawai.
Tab! Turƙa shi. To ka ɗaga mana Jamilu, me amfanin ka ɗauko kuma baka ɗaga ba?
A ba zan ɗaga ba, yaya Nasir ne. Kuma ka san yadda zuciyata ta bushe yanzu, duk maganar da ya gaya min zan iya maida mai da martani. Dan ni yanzu ma ni ma ba haƙuri ne da ni ba.
Na sani kam, yaya Nasir ba sauƙi.
Yaya su Ramlat da Usman?
Wallahi suna nan cikin ƙoshin lafiya. Sai dai jifa-jifa wani lokacin sai ka samu suna yan koke-koke, shi ma ba ko da yaushe ba. Suna kiran sunan babansu da sunan babarsu.
Ka san fa duk wani iskanci da ake haɗawa a cikin gida, in dai da mai gadi, to zaka samu haka suke kunnen doki. Duk wani munafurci da ake haɗawa a cikin gida zaka samu mai gadi ya san. In ba iskanci ba, ya aka yi mai maci ne da ya san maganar da muke yi?
To me dalilin da yasa zaka ci gaba da zama da shi ba sai ka kore shi ba ka sallame shi?
Ai baka sani ba, tun ba ni da komai muke tare da shi. Kuma kafa kafa ya kafa naje har Enugu na ɗauko shi ba, suna tare da Sadiq Mafiya, ba abin da suke sai dai su sata kaji, in sun kashe su je su sayar su ci su nemi biredi su ci. Ba su da aiki sai cin biredi. Na ɗauko shi na kawo shi na tun ban da komai, amma ga yanzu ya samu ko to wallahi Enugu za ka koma. Na rantse da Allah ya ka koma Enugu.
To ai in dai mutum ni ba zai yi supporting ɗinka ba, ban ga amfanin zama da shi ba. Ka san ni, ka san halina. Ka kora shi kawai ya koma wannan Enugu.
Wallahi Enugu zai koma. Je can kwaɗe da Sadiq Mafiya su ci gaba da cin biredi. Gara ma in ɗauko Bafulatani in kawo, ko kuma in tsallaka Nijar in ɗauko buzu in kawo mu zauna lafiya.
Lantana, Safiyanu ne ya zo yana waje, don Allah ki daure ko na minti ɗaya ne ki leƙa. Wallahi ya ban tausayi.
Raliya, wallahi za mu samu gagarumin matsala da ke idan har kina mun maganar Safiyanu. A'a, na ce ba zan je in gan shi ba, dole ne? Ana dole?
Ai dama ba dole ba ne ba. Kawai dai dama abin tausayi ne ya ban tausayi.
Ya baki tausayi? Raliya, ai ni ce nake cikin tausayi. Ni ce a bar tausayi. Yanzu gashi wannan cikin ya zo ya rusa min duk wani plan ɗina. Shi ne za ki kalle shi kina wai shi ne abin tausayi? Haba.
Ta ƙi da ko? Kai. Dan Allah dan Annabi, ki taimaka min ki bani izini in shiga cikin gidan nan.
Ba yadda ban yi da ita ba, amma ta ƙi amincewa. Don Allah ka yi haƙuri.
Dan Allah, ni ma ki bani ko sau ɗaya in shiga cikin gidan nan in magana da Lantana. Wallahi idan ban yi magana da ita ba, hankalina ba zai kwanta ba. Ki taimaka min.
Gaskiya ba na barin maza su shiga saboda kaga ba ni da aure. Kuma yanzu idan mutane din a kaina zai zama ina irin kawo mutane haka.
Da Allah, ke ma ki yi haƙuri. Ki bani dama in shiga sau ɗaya daga wannan karin, ki ƙara bani dama in shiga da Allah.
Ba komai, za ka iya shiga amma da Allah ka bi ta a hankali.
Iko, ashe abin alheri ne a tattare da ke. Za mu shirya zuri. Ya cika shiru lantana, ki magana mana. Wallahi tun daren jiyan nan ban da sukuni a cikin zuciyata. Abin sai jiddin zuma ne haka sai ya kwanta, sai ya haka sai ya kwanta. Ya dan farin ciki ya zo, wallahi abubuwan ne.
Safiyanu, amma ka fi kowa sanin ɓata lokacin ka kake ko? Saboda babu wani abu da zai ƙara shiga tsakanin da kai ko?
Eh, haka ne. Kuma gaskiya ina da na sanin hakan. Tabbas ina da na sanin hakan. To amma wanda na ganku a asibitin nan wai waye ne?
Masoyina ne, wanda ba daban wannan cikin da ke jikina ba nan da sati 2 zuwa 3 ya zama mijina.
Masoyi? Masoyi? Amma wallahi da na sa tun asibitin, wallahi da tun na kaddamar masa, wallahi talla. Allah da yanzu ta magana ake ba wannan ba. Aure ma nake ba ma sani ba masoyi. Raliya, wannan cin amanar da ke ake mun ita. Wallahi komai da ke ake cin wannan amana ba abin da baki sani ba wannan harka wallahi. Haba da Allah.
Safiyanu, dan Allah dan Annabi ka tashi ka fita.
Ba komai.
Tabbas mijinki ba zai sake ki ba, amma yana nan yana shirye-shiryen yi miki kora da hali.
Kora da hali kuma? Ban gane ba, kamar yaya?
A zuciyarsa tsohuwar matarsa ce kawai, sai wacce yake shirin shigo da ita.
Aure fa ka ce, ni Jamilu zai wa haka?
Tabbas mijinki zai ƙara aure. Sannan a yanzu babu ki a cikin zuciyarsa. Don yanzu haka ma sun daidaita da yarinyar.
Don Allah a farraka su, a cusa tsana da gaba a tsakaninsu. Ai yacce za a yi su ji ba ma sa son ganin junansu.
Dukkanin larurar da ta damu al'umma aka yassa yadda za a yi. Idan aka zo cibiyar Shifa'u Islamic Center za a samu waraka bi izinin lahi, domin ita ce ake walakani da raba gardama.
Aminci ya ci gaba da tabbatuwa a gare ku. Sunana Abdullahi, shugaban cibiyar Shifa'un Islamic Medicine Center.
Waɗanda suke Najeriya da Nijar za su iya tuntuɓar mu ta waɗannan lambobin. Waɗanda suke Kamaru, Libya za su iya mana magana ta WhatsApp kai tsaye ta waɗannan lambobin. Haka zalika cibiyar Shifa'ul Medicine Islamic Center tana tura magani a duk inda kuke a duniya cikin aminci da kuma mutuntawa.
Wannan nasara ce daga Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki da ya sa muke ba da magani na cutar HIV har ma ake samun waraka gabaki ɗaya a cikin sati 2.
Mutane da dama sun zo cibiyar Shifa'ul Islamic Medicine Center sun karɓi maganin cutar HIV kuma dukkaninsu sun warke a tsakanin sati 2 garanti.
Ina masu fama da matsala ta HB wato hepatitis. Hepatitis akwai type A, type B ko kuma type C. A cikinsu type B ya fi illatarwa sosai. A cikinsu kuma akwai chronic, akwai kuma crisis. Wato chronic shine wanda yake tara mutum ruwa a liba har ma yake kashe masa jiki, yake fitsarinsa yellow da kuma zawo gabaki ɗaya.
Ina masu fama da istimna'i, ma'ana masu biya wa kansu buƙata. Hakan yana hana haihuwa tare da haifar da matsaloli masu yawan gaske. Idan ka kalli mai aikata istimna'i, kai ka ce sihiri aka yi masa ko son. A hankali a hankali zai riƙa nasassa, ya riƙa haifan masa da yawan mantuwa.
Istimina'i tana jawo matsala ta kankancewar gaba, tattarewar fata. Kai, idan ka kalli mai istimna'i in har bai daina ba ya kusa rasa idanuwansa. Kuma dukkaninsu akwai magungunan da muke ba da kuma a warke gabaki ɗaya daga wannan cutar insha Allah.
Ina masu fama da kankancewar gaba ko saurin inzali ko kuma rashin haihuwa.
Ina masu fama da matsala ta sanyi na infection, sanyin kashi tare da sanyi mai zub da farin ruwa a gaba.
Muna da magunguna barkatai. Ku dai ku tuntuɓe mu dangane da magance dukkanin irin cutar da take damu.
Za ku samu Shifa'un Islamic Medicine Center a jihar Kano, a Maidile ta Sabuwar Gandu, Kafin kwanan gidan kaji cikin Uwar Sauran Plaza a shagon mai namba B6. A jihar Maiduguri za ku same mu a gaba da gadon Lagos Street kafin junction ɗin Lagos House cikin Rahama Plaza a shago mai namba B8. Mutanen jihar Adamawa Mubi za ku same mu a babban hanyar Ahmadu Bello Way a gaba da Zenith Bank kusa da AA Boka a saman Beni El Hussein Multipurpose Hall a shago mai namba B2. Mutanen jihar Taraba Jalingo za ku same mu a kusa da masallacin Juma'a na tashar Road Block cikin AA Rano Plaza a saman Beni. Mutanen jamhuriyar Niger cikin Duso za ku same mu a Line Canal Truwa STV, Line Rainfall de la Mort. Cibiyar Shifawun Islamic Medicine Center ta amsa kiran mutanen Libya cikin Misrata.
Za mu zo Libya bayan sallah da sati ɗaya insha Allah, har zuwa garin Misrata. A nan ne za mu buɗe ofis ɗinmu insha Allah.
Waɗanda suke ƙasashen waje za ku iya mana magana ta WhatsApp kai tsaye.
Wannan shine akawun ɗinmu na kamfani, kuma muna tura magunguna ko a ina kuke a faɗin duniya cikin aminci da kuma mutuntawa.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mai magana Lawal Ahmad Jamilu a cikin fim ɗin Kishiyata. Wannan fassa a Kishiyata season 4 kenan na yan downloading ne, wanda yan downloading kuke saya ku makale a shagon ku domin ku zinka saukewa kuna cin gashin kanku, kuna cin halakun ku. Duk wani downloading da bai da wannan fasta to ya sani idan aka kama shi yana tura Kishiyata to za a ɗauki tsauran mataki a kansa, kuma kada ya kuka da kowa, ya kuka da kansa. Wannan ita ce fasta ta Kishiyata, kuma gashi nan Abba Dan Ujile da kuma Mai Siga duk kun san dai inda kuke saya, su ne waɗanda ake sayan wannan posta a wurinsu. Wannan ya zama kamar receipt da za ku iya makalawa a shagon ku, ku sauke fim ɗin Kishiyata, ku ringa tura wa mutane kuna cin halin. Saboda haka a Kishiyata kenan season 4 insha Allah tana nan, ku je ku neme ta a kasuwa. Idan kunne ya ji, jiki ya tsira. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Na gode.